A cikin littattafai malamai duk sun yi ijma'i a kanta. Ya zo ya ce babu, kuma muka tabbatar. Babu kaza ya kore, muka ƙara, muka kawo abin kuma muka ƙara masa. So da sun ka fahimci cewa a'a, arabiyan nan ba su santa ba, to sai suka koma suka ɗauko salo na biyu, sai suka fito suna cewa a'a, ba a gane littattafan sufaye, mu ba sufaye ba ne, mu ba 'yan. Kun ga mataki na biyu da suka.
To kai kanka yanzu ai Malam Bashir Argungun, sunan Arabiyyan ma baka iya ba, suka ce Arabiya. Me ma'anan Arabiya? Ai ba Arabiya ba ce rawun ai mata sukun. Arabiya, al-Arabiya ne. Gashi ita kanta kalmar mata ma'ana al-Arabiyya Larabci, lugatul Arabiyya yaren Larabci. Gashi kai Arabiya kake cewa Arabiya, ko ba kake faɗa ba? Arabiya. To kaga Arabiyyan ma daga nan laisa hunaka ahadun yakhlu min al-qata'i illa rasul. Ba wanda baya yake kuɓuta daga kuskure sai manzon Allah. To gashi yanzu kai da kake ta maganan Arabiya, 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 al-Arabiya ba al-Arabiya ba ce. Arabiya kai ma gashi a nan an cika gyara. Ba Arabiya ba da in ka ci Imamu Junaidu gyara, Imamu Junaidu an ce maka shi wani hujja ne a ɗariƙa. Ɗalibi ne a cikin ɗaliban ɗariƙa. In ka ci Imam Abul Fatah Sani gyara, an ce maka hujja ne a ɗariƙa. Ɗalibi ne, ɗalibai ne a cikin ɗariƙa, ‘'yan ƙanana ma akwai malamansu. Mu ma in ka ji mu gyara a wani ɓangare, ɗalibai ne ƙanana a cikin ɗariƙa, akwai malamanmu. Ɗaliban ake turo muku domin su malaman ma ba su da lokacinku. Ba su da lokacinku. To amma a haka kuma duk da haka duniya ta tabbatar da cewa iliminku ba za ku haɗa shi da ilimin su Imamu Junaidu ba. Iliminku ba za ku haɗa da ilimin irin su Ustaz Abul Fatih Assani ba, irin su Sheikh Nasir Ado Musa, irin su Munir Koza, irin su har irin su Assankawi ɗan uwana Yahaya Sahabi Assankawi. Dukkan su wa'innan sun fito daga manyan gidaje ne kuma gidaje na ilimi, kuma ƙarya ne ka kalle su ka ce musu jahilai. To saboda haka zancen maganan Arabiya ko ilimi wannan wa fina rijalin sabiquna wa indana a'immatu ilmin salihuna takarruma. Saboda haka magana ya riga ya ƙare. Na'am.
To sai ya zan muna kutsawa cikin littattafan sufanci, muna zaƙulo wasu maganganu, wasu littattafan wallahi tallahi a bakinmu suke jin su, ba su san su ba, kuma karatun ba su san shi ba, a bakunan mu suke ji. Muka zo muka nuna wa duniya ɗariƙan ma mun fi.
Malam Bashir Argungun, ba laifi ba ne idan mutum ya ji sunan littafi a wurinka. Wala yuhitu da bi shay'in min ilmihi illa bima sha. Babu wanda ya isa ya kiyaye ya zagaye ilimin Allah gabaki ɗaya sai abin da Allah ya so. To idan har ya zamanta cewa akwai wasu littattafai da malaman ɗariƙa za su iya ji a bakin ku, kuma akwai littattafan naku ne na Wahabiyawa kuke ji a bakin malaman ɗariƙa. Da yawa littattafai idan Ustaz Abul Fatih Assani ya fito da su, kuma ba ku san su ba da yawa. Sai an gaya muku. Ni ɗin nan akwai littafin da na fito na gaya ma wannan Alkanawi wanda bai san littafin ba. Suna da yawa ma, wannan ba abin mamaki ba ne. Amma ka daina rantsuwa a cikin magana, bai kamata kana magana kana rantsuwa ba. Ita rantsuwa tana da mahalli da ake yin ta, ba a son mutum mai yawan rantsuwa. Na'am.
Su saninta mu ne ma ya kamata a kira masana ɗariƙa, ba su ba. A ilmance muka nuna wa duniya cewa ɗariƙan nan ba su santa ba. Muka ƙare su da abubuwa daban-daban, kuma har yanzu muna kai. A Sheikh Malam Ahmad na Maiduguri hafizahullah ya saka darasi shine na ma'aunin wato Jawahirul Ma'ani a mizani na shari'a. Ni na saka silsila ga ta nan ina gabatarwa. Matsayin kutubi mun kai halka ta
To ai Malam Bashir, Jawahirul Ma'anin da Ahmad Zinatul Fata yake ɗaukowa Jawahirul Ma'ani ne wanda Wahabiyawa suka kai talmoda aka yi da sisa a ciki, aka sa waɗansu abubuwa aka cire waɗansu abubuwa. Wannan mun sha gaya muku. Jawahirul Ma'ani ya kasu kashi biyu. Akwai Jawahirul Ma'ani mai rimahu. Jawahirul Ma'ani mai rimahu daman Wahabiyawa ne suka kai suka ƙara wasu abubuwa suka cire wasu abubuwa don su ɓata Shehu Tijjani. Amma Jawahirul Ma'ani kuma duk wanda zai karanta a cikin ku wannan mai rimahun kuke karantawa, da shi Ahmad Zinatul Fata da shi Alkanawi, wannan mai rimahun ne kuke karantawa wanda kuka je kuka sa abubuwa don ku ɓata Shehu Tijjani. Na gaya muku, ni ma na sha karanta muku a cikin littafin Shehu Ibrahim wannan Albayan wa Tibyin ko Albayan wa Tibyan an Tijjaniya wa Tijjani. Gashi Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, da kanshi ya faɗa Da kanshi Maulana Sahibul Faida a Shehu Ibrahim Inyas As-Senegali yake cewa akwai wani Jawahirul Ma'ani. Bari in karanta wurin. Gashi inda yake cewa iftira'ul kazib, iftira'ul kazib ala Sheikh Ahmad Tijani, ƙirƙiran ƙarya wa dassi fi nuskatil matbu'ati min kitabi Jawahirul Ma'ani. Shehu Ibrahim ya ce ƙirƙiran ƙarya da aka yi ala Sheikh Ahmad Tijani wa dassi da kuma da sisa fin nuskati al-matbu'a, a ainihin kwafi da aka buga, min kitabi Jawahirul Ma'ani. Ma'ana a cikin Jawahirul Ma'ani akwai Jawahirul Ma'anin da Wahabiyawa suka ɗauka suka je suka sa wani abu don su ɓata Shehu Tijjani. Gashi in ji Shehu Ibrahim. Sai ce wa ana amluku nuskatan, ni na mallaki wani kwafi min Jawahirul Ma'ani, na Jawahirul Ma'ani, bi kaddil mu'allifil khalifati, da rubutu na mawallafi Khalifa Alhaji Ali Harazimi Burada, wanda shi wannan Aliyu Harazimi shi ne wanda ya yi littafin Yaƙutatul Farida, shi ne wanda ya yi Addurratul Kharida, sharhin Yaƙutatul Farida. Ya ce wahiyar lati kanat fi hauzati sheki, wannan ita ce ta kasance a wurin kiyayewa a matattara ta Shehu Alkatim Tijani, wannan wanda na mallaka, radiyallahu ta'ala, muddata 16 aman, tsawon shekara 16, kama haddasa ni bihi shaiki, kamar yadda shehu na ya bani labari. Waye shehun na Shehu Ibrahim? Ya ce wa walidi, mahaifina. Kamar yadda ka tabbatar da shehu baban Shehu Ibrahim malami ne, kuma shine shehunsa, shine malaminsa, Alkalifatu Tijani, wanda shine kalifan Shehu Tijani bi Senegal, a Senegal, Alhaji Abdullahi bin Sayyidi Muhammad an Sayyidil Bashir bin Sayyidi Muhammad Al-Habib. Wa'annan jikokin Shehu Tijjani ne, bin Sheikh Ahmad Tijjani, Muhammad Al-Habib ɗan Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Sai ya ce wa Sayyidi Al-Bashir, Sayyidi Bashiru, huwa allazi a'dani hazihi nuskata at-tarikiyata, shine ya bani wannan kwafin mai tsawon tarihi, al-mumtazata, wacce ta bambanta da kowace irin Jawahirul Ma'ani, liwalidi, ga mahaifina, rahimahullahu, Allah ya masa rahama, ama 1329, shekara ta 1329, min alhijrati, na hijira, inda mashtama bihi bi Fas, yayin da ya haɗu da shi a garin Fas, almaharusa, abin kiyayewa. Wa aqarra huna, wa aqarrara huna, ya tabbatar anan, haqiqatan laha, haƙiƙan wannan nuska da ya bani, qimatuha, qimataha, darajar da al'uzma mai girma. Wahiya ita ce annan nuskatal matbu'ata, lallai kwafi na Jawahirul Ma'ani, wahiyal mudawala, wacce take kewaya bainal ikwan, a hannun yan uwa. Akwai wata Jawahirul Ma'ani, inji Shehu Ibrahim, almudawala, wacce take gewayawa bainal ikwani, a tsakanin yan uwa, tahtawi ala ashiya'a kasiratin, ta tattaru a bisa abubuwa da yawa. Irin Jawahirul Ma'anin da ke hannun su Ahmad Zinatul Fata kenan. Sai ce la wujuda laha fi nuskatil muallifi, wanda zaka samu babu a cikin Jawahirul Ma'ani ta mawallafin asalin Jawahirul Ma'ani, littafin da ke hannunmu. Gashi dassi ce wanda daman Wahabiyawa ne suka yi wannan. Ni akwai malamin da na gani na Wahabiyawa, yace lokacin yana Kirista da shi aka haɗa baki da su Mai Tatsine, aka je aka ɗauki Jawahirul Ma'ani, aka je aka sa waɗansu abubuwa, aka ciro waɗansu abubuwa domin a ɓata Jawahirul Ma'ani. Na'am? Yace wa qad tahaqqaqtu zalika, haƙiƙa na tabbatar da haka. Li'anni qad darastu kitaba Jawahirul Ma'ani, domin ni na karantar, na yi karatu cikin littafin Jawahirul Ma'ani iddata marratin, so da yawa ina koyarwa, li afwajin kasira, na koyar da mutane da yawa, min kibari ɗalaba attijaniyina, manya-manyan ɗaliban ɗariƙan Tijjaniya, inji Shehu Ibrahim, ya ce na koyar da su. Wa bi mahadari jama'atin min ulama'ihim, a gaban jama'a manya-manyan malamai, fi madarasati, a makarantata, in ji Shehu Ibrahim. Sai ya ce wa kuntu da'iman asta'milu, na kasance kowane lokaci ina amfani da nuskati, nuskata ce almadbu'a, wacce aka buga ta, wacce babu kokonto a cikinta, babu kuma sa dassi na Wahabiyawa a ciki. Wa hum yutabi'una, su kuma suna biye ta, tabi'una, suna bibiya, yutabi'una, suna bibiya, bin nuskatil matbu'a, da wannan nuska da aka ainihin buga. Wa kuntu unabbihuhum, na kasance ina faɗakar da su da'iman, Duk da'iman ina faɗakar da su ala ziyadati al-mawjudati, a bisa wasu ƙari da aka yi a cikin Jawahirul Ma'ani fi kutubihim. Ni nawa babu wannan abun, amma nasu an samu irin wannan abubuwan wanda Wahabiyawa suka je suka ƙara. Wallati la tujadu fi nuskatil muallifi, wanda ba a samu a cikin kwafin asalin Jawahirul Ma'ani. Min jumlata hazihi ziyadat, daga cikin abubuwan da aka ƙara a cikin Jawahirul Ma'ani wanda babu shi, Wahabiyawa suka ƙara dan su ɓata Shehu Tijjani. Shehu Ibrahim ya ce akwai wani babi sunan shi Al-Maqsidul Ahmadi, Al-Maqsid Al-Ahmadi. Sai ya ce fala wujuda lahu fi nuskati aslan, wallahi babu shi a cikin nawa Jawahirul Ma'ani. To saboda haka Malam Bashir Argungun, wannan Jawahirul Ma'ani da kuke karantawa da ku da su Ahmad Zinatul Fata, Jawahirul Ma'ani ne wanda daman kun je kun ƙara wani abu, kun cire wani abu don ku ɓata Shehu Ahmad Tijani. Wannan kenan, mu ci gaba da
14. Matsayin kutubi a wurin 'yan ɗariƙa, duka littattafan muke zakulowa muna karantawa. Sannan a Sheikh shi ma tashi silsila. Eh, yawwa, abu malaman ɗariƙa jiya da yau. Duka littattafansu muke shiga muna abin nan, amma ba wani ɗaya daga cikinsu da ya taɓa ɗaukar darasi ƙwaya ɗaya ya yi raddi a kansa, har yanzu babu. Kuma har abada ba za a samu ba. Ba za a samu ba.
A'a, Malam Bashir, kar ka ce babu. Ni duk karatun da kai ya fito ina yi maka raddi. Ina mai maka da martani. Kuma gashi yanzu wannan ma na zo ina mai maka da raddi, ina mai maka da martani. Kada ka ce babu. Yawa, kar ka ce babu. Domin abubuwan da kuke faɗa abubuwa ne wanda kuke tsarawa da son zuciyarku kuke faɗa. Kuma bari mu gaya maka, Malam Bashir, mu a matsayin mu na Tijjanawa mun taɓa magana da kai. Na gaya maka mu ba ni a matsayina na sufi ba Tijjani, ba dukkan sufi nake ba kariya ba. Ina ba da kariya ne ba duka sufaye ba, domin akwai gulatu sufiya, akwai sufaye na banza. Ni ina ba da kariya na ne ga sufi wanda yake cikin ɗariƙar Shehu Ahmad Tijjani. Na faɗa maka wannan ra'ayina ne. Idan ka zo mana ɗariƙa Kalwatiya, zan ce maka ba ban santa, zan ce maka ma ban santa ba. Idan ka zo mana da ɗariƙa Ƙadiriya, zan ce maka ban santa ba. Idan ka zo min da ɗariƙa Nashƙambadiya, zan gaya maka ban santa ba. Idan ka zo min da Rufa'iya, zan gaya maka ban santa ba. Shazaliya ban santa ba. Amma ka zo cikin gidana, gidan Maulana Shehu Ahmad Tijani, to wannan gidana ne, shi nake ba kariya, ni a wannan matsayar nake. Domin ranar alkiyama ban da wani ƙa'idi ila Rasulillahi kamar Maulana Shehu Ahmad Tijani, shine wasilati ilallah, wasilati ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. To ban da ikon ba da kariya ga wata ɗariƙar da ban santa ba, da bana cikin ta. Amma Tijjaniya faila Ibrahimiyya nan muna ciki, duk abin da kuka kago kuka ɗaura musu, wallahi za mu ba da kariya. Dan ka je ka ɗauko ɗariƙa ta Ahmad Badawi kana bayani a cikinta, ba cikinta nake ba, ni ba zan waiwaye wannan karatu ba. To kaga da kake magana akan kuɗibi, magana akan kuɗibin nan ba Shehu Tijjani ba ne yi magana akan kuɗibi, ba littafin Shehu Tijjani ka ɗauko ba. Ba kuma littafin Shehu Ibrahim ka ɗauko ba. A littafin wani kuɗibi ne can a matsayin kuɗibi na wata ɗariƙa. Sai kuma ka dangana shi ga ɗariƙa ta Tijjaniya. To saboda haka shi yasa wannan karatu naka ni ban taɓa bibiyansa ba. Amma da ka shigo cikin gidan Shehu Ibrahim yanzu ba gashi ka ji na waiwaye ka ba. Haka in ka shigo cikin gidan Shehu Tijjani nan ma zan waiwaye ka, domin a nan ne ni nake da abin faɗa, a can ban da abin faɗa. Huwal kullu minhu kullu badanan wa zahiran fa bahari suwahu ma lana fihi mashrabu. Karatun nan namu da kai mai dogon zango ne. Dan ina so nukuɗin karatunka mai awa 2 sai na bi shi ɗaya bayan ɗaya insha Allah, sai ne karatu akai. Sai na warware duk shubhar da ke ciki insha Allah.
Don ba ƙarya muke faɗa ba. Sai mun karanta mun gani, mun fahimta, sannan mu zo mu gaya wa duniya. Mu zo mu gaya wa duniya. To da suka ga an ƙure su wannan babi, sai suka yi tatsarruki zuwa ga mataki na uku. Shine sai suka ce a'a, abin da muke karantawa akwai shi, amma ba hakan ake nufi ba. Kun gane shedancin?
Ba shaidanci ba ne, Malam Bashir, akwai abin da ake cewa mustalahatus sufiya. Yadda ka san kowane irin ilimi yana da mustalahi nashi. In an zo wajen magana akan sunna, idan an ce as-sunnatu, akwai istilahi, akwai luggata. Misali, in an ce as-sunnatu luggatan, me ake nufi? A ɗariƙatu shine ma'anan ɗariƙa. Haka duk malaman duniya da suka yi istilahi a wajen lugha, ma'anan as-sunnatu kenan. Amma in an zo wajen kuma istilahi fa, sai a ce ma ja'a min rasulillahi min qawlin aw fi'lin aw taqririn. Abin da ya zo daga manzon Allah, annabi ya faɗa ko annabi ya aikata ko annabi ya ga ana yi bai hana ba. Shi ake cewa sunna. To kaga wannan su ma sufaye suna da istilahat nasu. Za su faɗi abu kaza kamar yadda malaman mantiq suke da kalamai, suke da istilahat nasu. Kamar yadda malaman balaga suke da istilahat nasu, to haka sufaye su ma suna da istilahat nasu.
In ku zo kun karanta da irin larabcin ku kun fassara, ba laifi ba ne in an ce muku a'a, ku ne ba ku fahimta ba. Sai a gaya muku yadda abin yake. An fahimta ko? To saboda hakan nan, Malam Bashir Argungun, wannan karatu naka matsayin babban yayin Shehu Ibrahim, matsayin Shehu Ibrahim a wurin babban yayin su Muhammadu Khalifa, zan ta bibiya a hankali, halka halka. Wannan ita ce halka ta biyu. Sai na ƙara karatun nan naka awa 2 da minti 7 da saƙon 22, insha Allahu rabbi, na ma al'umma bayani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.